Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mu labaran mu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da wani labari mai ban tausayi da shakka zai taɓa zuciyar masu kallon mu. Labarin ya shafi rayuwar Zainab Ado Bayero a gidan marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, wacce ta bayyana yadda mutuwar mahaifinta ta jefa su cikin yanayin rayuwa mai wahala. Zainab Ado Bayero ta bayyana cewa bayan rasuwar mahaifinta sun fada cikin yanayin rashin tabbas da neman tsira. A cewarta, a lokacin da mahaifinta yana raye, rayuwarsu ta kasance cikin sauƙi da walwala. Amma bayan rasuwarsa, sun fara fuskantar matsalolin rayuwa da suka hada da rashin isassun kuɗaɗen da za su ciyar da kansu da kuma kula da dukiyoyinsu da suka bari. Ta ce duk da kasancewarsu cikin iyali mai kima da daraja, ba su tsira daga ƙalubale ba. A lokacin da mahaifinta ya rasu, babu wanda ya zo don tallafa musu da gaske. Zainab ta bayyana yadda suka kasance suna fafutukar rayuwa da kanta, kuma ta ce ba tare da goyon baya ba daga wasu ba. Sun dogara da Allah ne da ƙoƙarin kansu domin su ci gaba da rayuwa. Kazalika, ta bayyana yadda wannan yanayi ya jawo mata manyan darussan rayuwa, musamman yadda ta ƙara mata ƙarfin gwiwa da juriya. Duk da ƙalubalen da suka fuskanta, ta ce ta ɗauki wannan lokaci a matsayin wata dama ta gina rayuwarta da kuma koyon yadda za ta iya tsayawa da kafafunta. Zainab Ado Bayero ta yi kira ga al'umma da su kula da 'ya'yan mutane masu matsayi bayan rasuwarsu domin kada su fada cikin wani mawuyacin hali. Ta ƙara da cewa wannan ne ya koya mata dukiya da matsayi ba su ne kaɗai abin da zai tabbatar maka da jin daɗi a rayuwa ba, domin akwai lokutan da za su buƙaci taimako fiye da kuɗin da kake da shi. Ado Bayero ta bar mana babban darasi daga labarin nata. Rayuwa tana ɗauke da ƙalubale, kuma mutum ba zai san yadda ƙalubalen zai kasance ba sai ya fuskance su. Ya kamata mu kula da juna da tallafawa waɗanda suka tsinci kansu cikin wannan yanayi mai wahala. Mun gode da kasancewa tare da mu. Kada ku manta ku danna alamar subscribe domin samun sabbin labarai daga labaranmu na yau da kullum. Sai mun haɗu a gaba. Sai an jima.